Kai mun abubuwa da zafi na. Ina son Amir. Ban zauna da shi ba zan iya shiga wani hali. Abba, ka dube ni. Ban da wata sai ka bani 'yanci wanda zuciyata take buƙata.
To Halima, me kike so in yi? Me kike so in yi a maganin ki?
Abba, ka bani zaɓi akan abin da zuciya take muradi. Shikenan Abba.
An baki. Kuma ina son ki kawo shi mu ga.
Abba ne Abba.
Wannan abin da aka kula ba. Ke
Zauna ɗan uwana Aminu kenan. Ta ji ka kira maka ɗan uwana.
Yawwa.
Kawu su ne wayanda na Abba ya ce in kawo su.
Ok, to na ji. Shi ne ke kawo? Ya kyau. To shi kenan. Sannan ku ba.
Ya gida? Ya gida ne?
Yawwa.
Wani ina wani?
Alhamdulillah.
Lafiya
Sannu sannu. Ya gida lafiya ba?
Mama ya ce mu gaishe ku.
To yawwa. Kana nan lafiya ba?
Abba. Wannan shine Amir wanda nake gaya maka ce in kawo shi.
Shi kuwa yaro mai hankali. Amir, wato ba wani abu ba ne, Halima ta gabatar da kai akan cewa kai take so ta aura. To mu kuma ba mu da dalilin da zai sa mu hana ta. Shi yasa ce ta zo da kai domin tabbatar.
Halima, na anti. Tashi ki ɗauko musu ne.
To anti.
Ke, tuno. Wannan yaron kai nan mutum baka san daga inda yake ba, baka san waye shi ba, baka san ba, kawai ka zo ka ce ka bashi, haka ake yi? To makaho ne, gashi nan ka duba shi ka gani, makaho ne.
Makaho?
Aha.
Ke? Wani me yake faruwa ne? Me yake damun shi?
Ba makaho ba ne, matsala ya samu a gidan.
Ana jika dai.
Matsalar ido. Eh?
Gaskiya yana da makanta ne.
Makanta?
Makanta.
Amir, kai haƙuri.
Da sake wato da duk kwarin da suke yawo a garin nan baki ga kowa ba sai makaho ya kawo mun zaman to sarki na. Wallahi da sake, wallahi da sake kai wani da ba kai ɗata da har ka shakar da asiri ƙarya ne, to ƙarya ne.
Asiri, asiri mata. A to, in ba asiri to.
Bari ba makaho kake ba, ko da mai ido ne ko gurgu, masaki gaba ɗaya ba ma dangi da su. Ni da kake ga kai gaba ɗaya taɓa wani kurɗawa da baki ba.
Abu shi ma fa Allah ne ya yi shi.
Ke, ke, ke. Da shi, da shi, da Allah, da shi.
Amir.
Da shi, da Allah.
Amir.
Ka je ka
Ha?
sani ya kamata.
Yi mana shi, yi mana shi. Ban da tsabar rashin mutunci iskanci da ya kawo mai sama kawo a nan, a nan. Wallahi sa'a ma. Wallahi sa'a ya ci kawai na tusa masa saboda makanta sa. Bin shi ma zan yi wallahi.
Anti, anti shi ma fa Allah ne ya yi shi kuma mu ma Allah ne ya yi mu.
Je ko ke kun kin je da ni da ku ne a cikin gidan nan. Kuma ba kai ba ita ma. Gaba ɗaya tunda abin ya zama cin mutunci da wulaƙanci. Ko dan kaga ina lallashi ina tausayin ka saboda halin da kake ciki. To wallahi ka sake ji ta zo nan gidan ma ko da sallama a ce ta balle ka je gidan ni da kai ne. Wani abin suka fi mu da ranmu da lafiyar mu kuma mu ma Allah ya san mu. Hakurin
Ya haƙuri. Assalamu alaikum. Salam.
me kika zo yi? Na ce me ya kawo ki? Maza ana ganin ki kwata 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 ba na san
Alin ce.
Ba zan ɗauke shi in kai shi gidanmu domin iyayena su ci mishi mutunci ba.
da mahaifinki yana sanki duk abin da kika kawo hannu bibi karɓa ya riƙe. Ai so so ne son kai yafi.
Dan Allah ki yi haƙuri ki yafe ta dan Allah mama.
Ɗan shiru, ɗan shiru. Fita. Maki.
Tafiya za ta yi?
Saka ina za ka ne? Duba ka gani kana nema ka yanke ka fara. Ca nake da uwarka ce take kama hannunka. Amma yanzu da yake masoyiyarka ce kana nema su yi guri guri ka faɗa kwata ko a wani guri.
Ba ta dawo ba.
Amma fa yarinyar nan fa ina ganin kawai saboda an raba ta da wannan ɗan iskan masakin ne bai ta kama ta fita. Ni kawai abin da nake gani kenan.
Abin da ya sa ya fita kenan tun da safe har yanzu bai dawo ba.
Yanzu nake jin wata magana wani. Sahabi ke gaya cewa wai ana nemi ta rasa. Ya me gaskiya magana?
Wallahi ni dai da safe da na shiga ɗaki ta fita. Tun da safen na ake neman ta ba inda ta yi ba.
Wai wani mataki aka ɗauka?
Alhaji ya tafi tun da safe yanzu bai dawo ba kowa.
Fa ina ganin kawai yarinyar iskancin ta kawai ta fita yi. Don in ba iskanci ta fita yi ba babu yanda za a sa mata doka ta kama ta tsallake ta tafi. In ba iskanci ta me ne kama ta?
Kai, ya za ka dinga danganta halin da irin wannan? Wace irin magana? Ya mutum jinin ka ka riƙa buɗe bakin ka kana zan iskanci kana danganta shi da shi. Ai bai kamata ba ko?
Ai da ma kuna kuke ɗora mutum da kai da Alhaji kuna shagwaba ta kuna wani terere ta, to dole duk abin da ta ku babu wanda zai magana a gidan nan. Shi za ta fita ta iskancin ta.
Waye yake iskanci a nan gidan? To ina so ka sani ba mu gaji iskanci a gidan nan. Ba kuma ta wani na iskanci a gidan nan ba. In ka sake irin wannan kalmar abin da ke gaya maki. Ya za a mutum jininka ne, dan uwanka ne, ahalinka ne, sannan ka dinga baki kana faɗa irin wannan kalmar kansa.
Wallahi Ni ma dai da safe dai da na tashi na shiga ɗakin ta na je na jira ta.
In saboda na faɗi gaskiya shine aka mare ni ko?
Ba ma gaskiya nan. An dai gaya ma gaskiya. Ka faɗi abin da ranka ke so, an kuma gaya ma gaskiya.
To shi kenan. Ni kuma zan sa zan yi. Wallahi.
Mutum sai ta rai kamar kumurci. Ok, bari dai ni ma dai zan shiga mutum zan sami me za a yi.
Haka.
Ban sani ba. Ni za ki kalla ki cin min lafiya? Ƙanwata na zo ne ma dan na san ta Halima. Ita na zo bani wacce ɗanki ya sace, in ba haka ba wallahi wallahi ki zubarta a garin nan.
Ƙanwarka?
Eh.
Ni ƴaƴana lafiyayyu ne. Ƴaƴana ba masu fitina ba ne. Balle
To yau kuma sai an fito min da ƙanwata.
Kai kai, dakata ka ji. Kaga ina wani lallaba ka, wani fiffikewa, kana zazzage mini idanu. Kai tambaya ka ji, mu ƴan asalin cikin garin nan ne, babu wanda bai samu ba, ba mu da wani tabo ba kuma masu satar ƴaƴa, balantana yanzu mu fara daga kanka. Kuma wa ya ba izini ka shigo cikin gidan nan?
Ƙanwata na zo ne.
Ta in baka kama mu ba, ni zan sa a kama ka.
Wallahi ce?
Eh wallahi.
To ni kuma wallahi idan baki sa an kama ni ba, ke da ina ki gaba ɗaya a garin nan sai kun tozarta wallahi har birsa sai yayi.
Wallahi.
Kuma ni ga miki wannan.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Dan mai idanu mara kunya banza mara kunya. Duk da muke cikin abin da asalinmu da kuma mu a cikin garin nan. Shine yanzu aka ka zazzare ido yi daga kanin ka tantiri ne mara kunya.
Alaikum.
Tashi, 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 tashi. Ya sa kwance mana zani a kasuwa, yanzu a zo gida a ce za a daura mana. Me kika yi? Me ya kawo ki? Eh?
Umma, wani irin cin mutunci. Umma, ba inda za a yi in tozarta ku Umma. Umma, kin san ki. Umma, ki tausaya min. Umma, ki rufa min asiri.
Kin ga dakata. Ɗazun na ɗauki ki izo nan ya ciwo abin da bai mun ba. Ya juya ya tafi. Haka ya nuna ni da hannu. To yanzu me ya kaki? Iya ce da Amir na datse ta. Ba ke ba.
Umma.
Na datse.
Umma, don Allah ki haƙuri. Umma, ki ji tausayi na.
In ji tausayin ki na me? Ni ya kai min prison? Cewa kai zai kai min da prison. Ki tafi.
Umma, ki rufa min asiri Umma.
Tashi, tashi, tashi. Tashi sai miki dukan tsiya wallahi. Wani guri fita, fita.
Umma. Fita don Allah Umma.
Fita, je ki. Aikin banza aikin wofi. Tashi ba mu. Ha kuro? Ta biya mun buƙata zabo ai sai ta tafi da zananta. Ha?
San kiya tsumani kiyo zabari zarge ki in tsira. Afna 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 mance lana ba zan mance ba.
Sun ka nai tunani kayo zabari zarge ka mun tsira.
So so ne.
Ruwan tsuntsaye da take. Wallahi tallahi billahi wallahi tallahi ko da ba ni nan yarinya ina son in ganta a gidan ta wani aiki ne ya za a ce da mutane riga kwaje. To wallahi
Tsaya Alhaji. Ni ina ya sa a yaro.
Ni sa a kama shi mana. Sa a kama shi. Amma da yake iska ne taurin kunne da shi. Kai shi ki faɗa min inda yare take ba.
To ya zai ya gama? Ya gama ka da ka mar dan karan duka ka take kafa ya faɗa ma ya san cewa lallai ba kaɗai ya zanto masaki ba. Ta yaya za a riga yin wannan? Ina da mutunci na.
Assalamu alaikum.
To wannan irin iya
Ai haƙuri. Duk tsiyar nan ma ta zo ƙarshe. Abin yi yanzu shine yarinyar nan dai wannan makaho take so ko? Kuma ni ya kamata. To shikenan na haƙura.
Kana jin abin da kake cewa? Ne? Ta je ta makawo ne? Eh? Ta je ta auri makawo kake so? To ni fa wallahi tallahi ban yadda ba. Ban yadda.
Abin da nake gani shine kar ta je ta wani hali. Gashi nan yaran nan fa na zamani sai dai fa ya. Ka haifi ɗa ne ka haifi ɗansa ba.
To ban yadda ba.
Ko haka ba. Ga abin da ka gada wa ɗa abin da zai yi daban.
Yadda ba nake.
Tsaya Alhaji. Yanzu tun da har ka ga abin ya furta ya faɗi wannan magana. To akwai abu ya.
Akwai abin da ya hanga. Ke ma kenan ki ya ƙi ta auri masa. To bari ya miki daga har ban yadda ba. Ban yadda.
Wannan
Kin ga yarinyar nan ta kai ni ƙara baba ba kuma abin nan har ya taɓe ni. Kuma bai kamata maganin da ni zan amincewa da abin da ya ce. Shi ya sa yarinyar ba ta kwana a gida. Kuma bai kamata sa mata. Shi yanzu har ya kai ga tafiya ƙara. Saboda ni ina ganin na amince ta auri wanda take so. Tunda kin ga shi wannan yaron Amin da ya dawo ma kin ga ya nuna cewa shi ya ta je ta auri wanda take so. Kin ga kenan mu ba mu da dalilin da zai sa mu tilasta ta.
Ban fahimci amincewa ka yi.
A ina nufin ta auri wannan kin ga ta nan mu ma za mu iya samu taimake su. Domin kin ga ba fin mu suka yi ba. Ko ba ka ba? Kuma taimako su buƙata.
To Alhaji. Ba yau ba a nake ta faman yanzu tun lokacin nan da ka yadda wannan abu su taso. To amma Allah ya sa shi ya fi alheri.
Tunda yarinyar nan kin ga ita ma dai tausayawa ta gani. Domin na tabbata ba yarinyar nan ba za ta iya bambanta tsakanin soyayya da tausayawa ba. Ina fatan kin ga ta nan mu ma sai mu samu mu taimake su har Allah ya ba mu lafiya. Bari mu fita.
Suna suka fita shi da nurse har sun mishi ƙarin ruwa.
Amira, su waye suka muku wannan aika?
Wallahi mama, kawai ni dai ba zan iya. Ɗaya daga cikinsu kawai muka ji da ni da
In Allah ya yarda, Allah ya yarda, sai Allah ya tona asirin waɗanda suka aikata wa Amir wannan abu. Allah ya so ya yarda sai asirin sai ya tona. Yaro lafiyayyen yaro, ba sawa ba fitarwa, lafiyar Allah. Ni da na samu yara salamun ƙaulin muke zaune, amma an samu. Assalamu alaikum salam. Da zuwa. Da zuwa.
Mu ba san ko su waye
La ba a san ko su waye ba, shi nan gaibi sai Allah.
wani mutane.
Wallahi sannu wani.
Sanu.
Ga wannan sai na mishi lemo.
Na to.